Razana. Gwamna a ɗaya da rabin gwamna da ake ta magana. Mai aiki kuma mai gayyata ni ya bayyana. A Kaduna da kewaye sun ce aiki ka ne mana. Mu da kai hanta da jini kanmu ba a raba mana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri mai suna Uba Sani Alheri Ne. Shirin da ke kawo muku irin aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ke gudanarwa a karamar hukumar Kajuru da ma kare muradun gwamnatin ta Sanata Uba Sani da ma aikace-aikacen shugaban karamar hukumar Kajuru, Mr. Dauda Madaki. Shirin da ke zuwa muku a duk ranakun Asabar na kowace mako da kuma ranar Lahadi. Mai girma shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, shine ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sunana Usman Ibrahim Mahuta, jagoran gabatar da shirin, nake cewa a dakace mu.
Kuyi maganar Malam Uba Sani, gwamna Uba Sani, ƙarya ta samu mazauni, mudu da ma'auni, mai rini ya tanaji shuni, tsarin ayi har ni ku amsa kiran Malam Uba Sani.
To, a cikin shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako za ku ji cewa.
Wannan lokaci Allah ya yi mana albarka na ɗa mai tausayi Uba Sani. Allah ya bashi basira, ya bashi hikima, ya san shiga da fita da yanda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe cikin kwanciyar hankali da lumana ake tafiyar da wannan gwamnati.
Al'umman karamar hukumar Kajuru tuntuna an sani gwamna ya zo Kajuru ba so ɗaya ba so biyu ba, amma abubuwan da koda El Rufa'i ne a lokacin shi suna sana, Uba Sani yakan ce shi a bar mishi Kajuru Local Government, kuma mu shaidu ne.
Muna nan dai muna ta gwagwarmaya siyasa shekaru da shekaru, ba mu san ana yi da mata ba sai a zuwa baban gwamma Maharam da shi Honorable Dauda Madaki da Uba Sani. Domin gaskiya abin da suka yi mana a batun SA, gashi mu yau an waye gari muna da SA mata. Ni ma yau ina cikin daga doro, ina fariya da Honorable Dauda Madaki da shi Uba Sani da shi baban gwamma Maharam.
So wannan abin da an kawo, in ka duba value na shi, wajen miliyan 60 aka kawo. Wannan mun gode ma gwamna, mun gode ma federal government. Za mu kara godiya kamar da gwamna ya faɗa, zai ci gaba da yin abubuwan da ya kamata in mun zo na lafiya. Dun ba zaman lafiya ba abin da za mu yi.
Ni ban tsammani da cewa har zan gan gwamna ya yi wani abu mai kama da haka ba, amma da na gan shi a yau na ji farin ciki, har na ji kamar ma har zan iya jin goya shi ne sai in je in goya shi.
A Kaduna kawai Uba Sani dodar.
Madalla. Shirin zai faro ne daga batun rabon takin zamani wanda shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, ya yi wa manoma a yankin. Wannan shiri wanda kowane manomi guda ɗaya ya amfana da taki har buhuna 8, wanda kuma ya samu haɗin gwiwar wani shiri ne na gwamnatin tarayya wanda ke da nufin tallafawa manoma don samar da isasshen abinci a faɗin Najeriya. A lokacin rabon takin ne shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, ya janyo hankalin manoma da su tabbatar sun yi amfani da takin yadda ya kamata.
Na gan fuskoki wanda suna so su yi noma. Wannan tallafi in ba ta da gwamna na Kaduna ba, gwamna namu Senator Uba Sani CON ya tsaya mana kafa biyu a cikin 23 local government, ya tabbatar guda takwas aka cire. Gwamna ya tabbatar an sa Kajuru ciki saboda ya ce yana fahaira da Kajuru. Shi yana son Kajuru, dan Allah a yi shi yadda ya kamata. Saboda sun ce muna in har mun yi an gama wannan shekara lafiya, shekara mai zuwa maybe za mu iya mu kai 300 har zuwa 500. Amma in wannan ba yi da kyau ba, to kun san akwai damuwa. Shi yasa mun zo muna mu dinka roki Allah zaman lafiya ya tabbata a karbin hukumar mu Kajuru. Kuma muna jan kunyin iyaye da matasa, ga taki gwamnati ta kawo, don Allah a yi noma. Magana wai zaka je ka yi wani cuku-cuku da wani bai tashi ba, ba zai taimake mu ba. Yau ka ji wani nawa za a baka, kuma yau in wani ya bar duniya saboda kai ka bar wasu na mutane da yake lura da su da rai mai kai ko kanka zuciyanka har ka bar duniya ba za ka ji daɗi ba. So wannan abin da an kawo, in ka duba value na shi, wajen miliyan 60 aka kawo. Wannan mun gode ma gwamna, mun gode ma federal government. Za mu kara godiya kamar da gwamna ya faɗa, zai ci gaba da yin abubuwan da ya kamata in mun zo na lafiya. Dun ba zaman lafiya ba abin da za mu yi. Shi yasa wannan gwamnatin mu mun taking decision da council gaba ɗaya, in ma zaman lafiya za mu nema, ko ba mu gini wani block ɗaya ba, mu gaskiya ya ishe mu. Saboda in ma in kana gini din ba zaman lafiya, wa zai zauna wajen? Ba wanda zai zauna wajen. Wannan abun ba siyasa ba ne. Kun ga maman APC tana nan a nan. Da siyasa ne da na ji na ɗibe duk yan APC.
Yunwa bai san APC ba, yunwa bai san PDP ba, yunwa bai san kana sallah ko kana zuwa church ba. Saboda haka mu ba ruwa mun kai dan Kajuru ne, kai mutumin Kajuru ne. Muna roke ku da idan Allah a ci gaba da kwazo da wannan noman, kada ya wasa da shi. Ba abin da ya wuce noma. Ka samu abinci ka ci, ka rufe ma kanka asiri, har ka sayar da shi ka samu kuɗi. Kana sayar da shi zaka ji an kira ka, ina kake, zo mu haɗu a nan sakatariya. In ka tafi to mu bara mu zo mu ƙwace ka. Da idan Allah muna roke ku, wannan ba siyasa ba, ba wani ba addini ba ne, noma noma ne. A ji Allah ya sa wani abin da aka shuka ya samu albarka, a samu a biya kuma a samu a amfana. Mata, mun gode muku. Da mata ba sa noma, amma yanzu kaga mata sun shiga noma. Ku ba ma maza kunya. Bayan da an gama girbi za mu zo mu ce maza oto. So godiya nike, amma a ƙarshe tun da ni ɗan siyasa ne, ina so in yi godiya. Yau da izinin Allah maman PDP na Kajuru Ward ya dawo APC, ta ce Uba Sani sun biyu ne. Mama mu ki zazo na mana tafa bake. Allah ya taimake mu, Allah ya sa wannan damuna ya zama mai albarka. Ina roke ku, in ka tashi addu'a ka ce Kajuru first, in ka kwanta ka ce Kajuru first, in ka ci abinci Kajuru first.
Yake kishin al'ummar mu.
Uba Sani farin jakada.
Ga gwamna garkuwan mu.
Uba Sani farin jakada.
Mai maza mai mata gwanin mu.
Uba Sani farin jakada.
Kayi taka kuma kayi tamu.
Uba Sani farin jakada.
Shi ma daraktan kula da aikin gona da gandun daji na karamar hukumar Kajuru, Mr. Billy Shaila, ya ce ya cancanta a yabawa shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, domin kuwa shi ne ya kai goro ya kai mari har manoman Kajuru suka kasance a cikin waɗanda suka amfana daga wannan tallafi na taki.
Chairman shi karan kan shi shi ya ba da izini a yi wannan program wannan local government. Duka local government ba wanda ya isa ya shiga local government da chairman bai ba da izini ba. Kuma ba abin da za a iya yin bai yadda ba. Domin wannan abin ya kusa maganan kuɗi ne da sauransu. So kun ga in har an yi haka ana so a taimaka muku ne. Wannan program ba ya muku karya ba, an gaya muku kuma kun gani. Kai na gani ko ba ka ake ce ba? Chairman yayi kun gani ko? To ya kenan 3 plus 3 kenan ko? 3 plus 3 kenan ko? Sai ya yi so nawa? Daga nan ya je ina? To shikenan.
Aka juri gaskiya ce kuma bi ta kainuwa. Dauda Madaki muke so kuma bi shi ɗan ƙwarai. Na gari muke na kowa baka zo da yaudara ba.
Bayan sun dafe nasu takin, wasu daga cikin manoma da suka amfana da rabon takin sun jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, bisa wannan tallafi da aka musu.
Ai wannan taki ba na sayarwa ba ne, tunda dai manoman da suke nan wanda Allah bai ba su ikon shiga ba, da suka zo suka gani ba abin da ba su faɗa ba kan ingancin takin. To kai ma ai kana neman ci gaba ne, ba kana neman ci ba da in ka sayar ai ka ci baya tunda kuɗin zai ƙare. To amma yanzu takin nan da aka bamu, idan ka noma shi kamar yadda suka ba mu tabbacin cewa a filin da muke samun buhu 30 zaka samu 50. To kai ba sakarai ba ne sai ka ɗauka ka saida, ai kana son ci gaban kanka ne, shi wanda ka saida mishi ai shi zai ci gaba ne. To alhamdulillah muna musu fatan alkhairi.
Sunana Dan Fari Good Boy daga Rimo. Gaskiya ina godiya musamman ga shi chairman da ya yi wannan tanadi bisa ga taimako da shi shugaba gwamna ya yi. Gaskiya muna godiya, godiya ta musamman. Wannan taki already dai zai mana taimako, especially ni, domin noma da na riga na yi ma babu taki. So wannan taki zai mun amfani ta musamman a wurin noma na.
Sunana Mata Ishaya daga Rimo Ward. Gaskiya wannan tallafi na noma na ji daɗin shi. Ni da nake saye nan ni ban tsammani da cewa har zan gan gwamna ya yi wani abu mai kama da haka ba. Amma da na gan shi a yau na ji farin ciki. Har na ji kamar ma har zan iya jin goya shi ne sai in je in goya shi don farin ciki da na ji. Roka na a wurin shine ya ci gaba da taimaka mana haka. Sannan kuma Allah ya bi tare da mu mu yi wannan aiki din a cikin sunansa ya kuma sa mana albarka.
Tarago Uba Sani mai kwana aiki, wanda ya ɗau maki, telan ya san dinki, nawa ruwan sarki, shi wancan sai raki, dusa sai doki.
To yanzu kuma shirin Uba Sani Alheri ne zai koma batun ziyarar da kwamitin kula da harkokin siyasa na mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ke yi a daukacin ƙananan hukumomin jihar Kaduna 23 ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliyu Bature kuma wazirin Gusau, inda muka jiyo Honorable Ben Kure yana jinjinawa al'ummar Kajuru bisa haɗin kai da zaman lafiya da aka samu.
Duk wanda ya ga wannan tawaga ya san wannan Tafiyan da gaske ake. Wannan tawaga amana ce na gwamnan Kaduna, Distinguished Senator Uba Sani, Doctor kuma Commander of the Niger. Na ji jawabin da chairman ya yi, ya kayatar, ya ce gwamnan Kaduna kuma gwamnan Kajuru. To wannan abu ba ƙaramin magana ba ne. To yau ina cike da farin ciki saboda zaman lafiya da aka samu. Mun san halin da Kaduna take a da, mun kuma san halin da Kaduna take a yau. Ubangiji Allah gagara misali, wanda yake ganin zuciyar mutane, ya kawo mana maganin ibtila'in da aka samu a Kaduna. Allah ya ba mu gwamna mai tausayi, mai ƙaunan jama'a, fitaccen ɗan siyasa, wanda kuma an daɗe, an daɗe ba a ba masarauta darajar da ya kamata ba, sai zuwan gwamna Uba Sani. Yana ji da masarauta, ya kuma ɗinke Kaduna. Irin gibi da saɓani da aka samu ta hanyar addini da sauransu, ya maido ta, an ɗinke Kaduna ta zama ɗaya. To dama mechanical engineer ne, ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da kankare, duk ya gada na zaman lafiya. To muna ma Allah godiya saboda wannan abu da ya yi mana. Misalin ma a ce Kaduna ba a sa siminti ba ko block an yi komai ba, zaman lafiyan da aka samu da ake moriya babban abu ne. Babu ita, babu tsaro, ba abin da za ka iya yi. To zamani tana zuwa, Allah kuma shi ke ba da shugabanci. Mutum bai isa ya saye ta ba. Allah shi ke bayarwa ga wanda yake so a lokacin da ya ga dama. To wannan lokaci Allah ya yi mana albarka na ɗa mai tausayi, Uba Sani. Shi yasa za ku ga Allah ya bashi basira, ya bashi hikima, ya san shiga da fita da yanda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe cikin kwanciyar hankali da lumana ake tafiyar da wannan gwamnati. Iyayenmu na masarauta, gwamnan Kaduna yana ji da ku. Mu ma mun zo mu jaddada wannan, mu kuma ƙara ɗanka muku amana na Kajuru. Ba zai yiwu ba wasu da suke son su lalata mana zaman kwanciyar hankali da aka samu da ginuwa da ake yi. Akwai wanda ya yi waƙa ya ce ginau ta fi rusau. Gwamnan Kaduna mai gini ne, to ya buɗe hannu yana kiran mu duk mu zo mu ɗinke a ci gaba da gina ƙaramar hukumar Kajuru.
Mun tattara harni Kaduna tuta yin Uba Sani. Kai ne da mazauni ina mahaɗin gyauto da mayani. An sallama karni. To Malam Uba Sani gyara zama.
Malam Uba Sani gyara zama.
Kar ya raba su bukin cikin ka zama.
Shi ma mataimakin shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Muhammad Sha'ibu Baban Gwamma, ya fara ne da bayyana wa kwamitin irin manyan aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya rangada wa mutanen Kajuru da hawansa mulki.
Shekara 80 da wani abu, in damina yi, wallahi daga nan kasuwar magani zuwa ita wannan ƙauye sai ka kashe 10,000 kawai akan mashin. Amma yanzu ƙauyuka 40 da wani abu suna wannan waje, sun sani an taɓa rayuwansu. Bayan nan akwai wata hanya daga nan Fadaman Kororo, ga ta nan zuwa Kutura, kilomita 15 ne. In ba din damina ba da yanzu wani magana ake yi an gama wannan titi. Al'umman karamar hukumar Kajuru tuntuna an sani gwamna ya zo Kajuru ba so ɗaya ba so biyu ba, amma abubuwan da koda El Rufa'i ne a lokacin shi suna sana, Uba Sani yakan ce shi a bar mishi Kajuru Local Government. Kuma mu shaidu ne, ga stakeholders ɗinmu nan, mun sha zuwa roƙon neman alfarma. Uba Sani shi yake tashi ya ce duk wani abu da ya tashi matsalan Kajuru Local Government shi yake yi. In an zo maganan kuɗin zaɓe, ga kunan ku shaidu ne, shi yake ba mu wannan kuɗin, wanda kowa shaida ne, ga muna mu muke an san kuɗin a wannan waje. Ga skill acquisition na an yi a ko ina, mun san kuma duk wannan magana kamar yadda mu shaidu ne, mu ne nan yara na Uba Sani, kowa ya sani. In aka gaya mishi Baban Goma ya sani, in ya ganna kamar ya ga yaron shi ne a wannan waje. To don haka duk abin da za mu faɗi ba ma sai mun je wajen shi ba, mun ga irin zagayen da ku yi, saboda an gaya mana ku ne za ku zo, sun mun san abubuwan alheri da kuke kawowa. Kira na da zan yi akan shi mai girma jagora, saboda jihar Kaduna sun san lokacin da aka yi beso, to ina jin wa'insu ma ba san wane ne Air Five Support Group ba na besan. Gashi nan muna roƙo a zo a mana wata office kware kwarya, saboda me? Mun san tafiyanka akwai adalci ko a baya akwai kuma nasara. To muna roƙo a zo a duba wasu, za mu kawo sunayen wa'insu a basu coordinatorship akan wannan tafiyan. Shi gashi nan mai girma SA tun yana chairman lokacin mun kai wani IO, mun san irin alherin da ya mana. Al'umman Kajuru ba wani abin da zamu ce sai roƙo da godiya, ba abin da muke so zamu samu ba. In mun samu appointment ko da ɗaya ne zuwa biyu, ai muna da appointment ɗaya. Muna da Malam Manasiraki, SA ne na gwamna. Muna da Famsec da Kajuru Local Government da an ba mu appointment. Muna da permanent commissioner, ga su nan duka appointment ne, ba wai a ce babu ba, an ba mu, a ce muna neman ƙari. So ni roƙo na kenan, yanda ku zo lafiya kuma.
Muna ƙara miƙa godiyanmu akan jajircewa da gwamna yi. Gashi nan wannan shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, ba mu da wani wakilci a Algon, kasantuwan jajircewan shi da iyawan shi yasa aka bashi mataimakin Algon na jihar Kaduna. To muna ƙara godiya, a gaya ma gwamna yanda ku zo lafiya, Allah mai da kuwa lafiya.
Gwamna Uba Sani ga to bakin gagari rani. Tarago Uba Sani mai kwana aiki. Wanda ya ɗau maki, telan ya san dinki. Nawa ruwan sarki, shi wancan sai raki. Dusa sai doki.
Ita kuwa woman leader na jam'iyyar APC na karamar hukumar Kajuru, Jamilatu Mustapha, ta jinjina tare da yaba wa gwamna Uba Sani da kuma Dauda Madaki bisa yadda aka baiwa mata muhimman mukamai a wannan shugabanci nasu.
Ina miƙa godiya na zuwa ga mai girman gwamnan jihar Kaduna, Dr. Uba Sani, da shi Honorable Dauda Madaki. Muna nan dai muna ta gwagwarmaya siyasa shekaru da shekaru, ba mu san ana yi da mata ba sai a zuwa baban gwamma Maharam da shi Honorable Dauda Madaki da Uba Sani. Abinda suka yi mana a batun SA, gashi mu yau an waye gari muna da SA mata. Ni ma yau ina cikin daga doro, ina fariya da Honorable Dauda Madaki da shi Uba Sani da shi baban gwamma Maharam da shi su stakeholders dinmu da taimakon da suka yi mana, suka ba mu mata sun kai su biyar. A wannan karan, tsakani da Allah, a ayyukan da Uba Sani ke yi ne muka gani. Yan PDP da suke ce mana da Boko Haram, kidnappers, a kaza kaza, to gashi yau duk gaba ɗayan mu da zuwa Honorable Dauda Madaki, ayyukan da yake yi sai muka gani gaba ɗaya sun saki wannan kalmomin, sun dawo sun bi mu gaba ɗaya, ana tafiya tare. Muna ce masu mun gode. Sannan a ƙarshe, stakeholder ɗinmu suna ba da gagarumin gudunmuwa. Kajuru, tsakani da Allah ba mu da matsala. Insecurity yanzu ya zo da sauƙi, ana bacci, kowa na bacci, ana zan godiya ga Uba Sani, ana godiya ga Honorable Dauda Madaki. Saboda haka a kai ma gwamna, ina godiya.
Mun tattara harni Kaduna tutayen Uba Sani. Kai ne da mazauni, ina mahaɗin gyauto da mayani. An sallama karni. To Malam Uba Sani gyara zama.
Malam Uba Sani gyara zama.
Karyar masu bukin cikin ka zama.
To masu sauraron mu, da haka shirin Uba Sani Alheri ne na wannan mako ya kammala, sai kuma a sake tarawa a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin sake sauraron wani sabon shirin na Uba Sani Alheri ne kan aikace-aikacen gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kuma Honorable Dauda Madaki. Sunana Usman Ibrahim Mahuta da na gabatar nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.